Ba ƙauyen da a can Mabera yana cin zarafin Shehu Usman bin Fodi, domin iyayensa da kakanninsa ba su da wani tarihi na cikin waɗanda aka tashi aka tsaye da daula Usmaniya tare da su. Sannan kuma a tsaya a fahimci addini da ya kamata ba a yi ba. An ɗauki miyagun aƙidu da malaman waɗansu ƙasashe, an yi, an yi, an yi, sun ƙi ci a jihar Sokoto. Don haka da'awar Shehu Ɗan Fodiyo tana ɓata musu rai. Yaya za a yi a karya da'awar Ɗan Fodiyo da baki? Ina cikin faɗa muku abubuwan da suka saba ne da Ɗan Fodiyo wanda rayuwarsu ke ɓaci. Daga cikin bayan wannan aƙida ta istiwa'i da hayyace ya kamata duk wanda adda ra'ayin Allah bai saba a yi mai yankan rago. Haka duk malaman zaure da kowa kenan, in su adda ƙarfi za su je su yi musu yankan raguna kenan a bayyane. Ina jami'an tsaro masu ganin wai a'a, a zauna lafiya, a kwantar da hankali tare da irin wannan ɗan ta'adda, cewa ya kamata wasu abubuwa da muke faɗa a dakatar da su? To wallahi muna faɗa ma hukuma, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, matsawar ba a dakatar da taɓa Ɗan Fodiyo ba, ba mu tsayawa ba. Tashin hankali Sokoto ba, Allah shi kawo tashin hankali Najeriya. In dai akan wagga matsala ce, wallahi ta mujaddidi, ba za mu taka birki ba. Kowa wallahi bai samu taka birki bi iznillahi, in dai akan tafiyar mujaddidi ce. Abinda za a yi, har in suna ganin yana da hujja, har in suna ganin abubuwan da Ɗan Fodiyo ka yi babu hujja, za su taho su riƙe dalilin hujjojin su yi ta yi, amma a ambata Shehu. In kuma ana neman a san dalilan Shehu, a kira malamai ma'ilmanta, ma'ilmanta a Najeriya, a kira su, a kira mu, a kira waɗanda kattan banza, mu kunyata su gaban al'umma. Duk abin da aka gani Shehu Ɗan Fodiyo bai da hujja, a kira shi, a kira mu, a kira su. Mutum ya yi kunyar da take ta Abdul Jabbari. Ga rana ga mai doki, a kira mu, a kira su, a sa rana, a sa wurin haɗuwa. In Sokoto, in wani wuri, a tara malaman Najeriya, a kira mu, a kira su. Duk abin da aka ganin mujaddidi bai da hujja, a kira mu. Zan faɗa, mujaddidi yana da ra'ayin Allah bai sama, a kira mu, a kira su. Mujaddidi na da ra'ayin a zo ziyara a nan sarma kaɗai. Mujaddidi na da ra'ayin ɗari ƙasa ta Ƙadiriya. Mujaddidi na da ra'ayin ziyara da tawassuli. Mujaddidi yana da fahimta ta mazhaba. Mujaddidi yana da fahimta ta shan rubutu da ɗaura laya. Mujaddidi yana da fahimta ta ziyarar kaburbura saɓanin nasu. Mujaddidi yana, mun faɗi cewa ba su yarda da mazhaba ba. Mujaddidi ɗan mazhaba ne. Mun faɗi cewa mujaddidi ash'ari ne, ba su yarda da aƙidar ash'ariya ba. Mujaddidi na da baton fahimta ta bid'a ta kasu kashi kashi, su kuma ba su da wannan fahimta, tare da su an bid'a, don ko sunan salafiya bid'a ce. Ko Ibnu Taymiyya sai da jaddada da bid'a sunan salafiya, da Ibnu Abdul Wahhabi, wanda in abin a ɗauko ta'addancin ɗan Wahhabi na baka san iyaka ta'addancin da ya ba da su Usaimin. Muna da littafai, muna ganin abin da suka rubuta. Yanzu ni guna muku a salafiya na Albani da kansa yake kewaye kewaye yana kame kamen yadda za a hito da sunan salafiya. To mu za a wa wannan, mu za a wa waɗannan tuna da taban muna. Sannan waɗanga abubuwan ba su kaɗai ba, wato akwai abubuwan da malaman su sun ka faɗa waɗanda sun yi daidai na nasu Ɗan Fodiyo, amma bai taɓa malaman su sai dai Shehu don ɗaya cin zarafi. Bai taɓa malaman da adda wannan fahimta sai dai Ɗan Fodiyo, shi za a zo ƙarar ana yi. Kuma suka so su mai da abin kamar siyasa. Kullum in yayyo sai ya ɓaci mai alfarma sarkin musulmi. To ni daga baya binciken da na yi, baƙin cikin da ya ƙara yi na sarkin musulmi, yaya an kai mai alfarma sarkin musulmi ka buga littafan Shehu su yaɗu ko ina, tunda suna baƙin cikin karantar wannan Fodiyo ta yaɗu, shi a baƙin ciki. An buga 100, an koma buga 100, za a Allah ka saka ma mai alfarma sarkin musulmi da alheri, kuma Allah ya taimake su a yi ta buga su. Shi a baƙin cikin, don mi za a kama buga littafan mujaddidi a yaɗa su ko ina? Kuma dan mi al'umma suke da irin wannan fahimta? Kullum kullum an yi, an yi, amma sun ƙi barin fahimtar mujaddidi. To ba mu bari, ba mu bari. Saboda haka muna maimaitawa, duk wanda bai tauro shi ba, Allah shi ɗebe mai albarka magana. Sannan ka diba renin wayo da jahilci, a misalta wurin da musulmi mai la ilaha illallah yake da wurin kahiri, a misalta wanda ya miƙe ya yi jihadi ya ba da rayuwa ta da komi da wurin kuma wai duk wanda can malaman na kallo. Ni na tuhunci waɗansu salafiya, ba kowa ba. Ai kwanan baya in salafiya sun tona su yi taron mujaddidi ko, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma waɗannan da suna kallo aƙida su guda da shi, sun ƙi su hito su yi bayani, sun ƙi su yi bayani. Don haka gaskiya hukuma muna ƙara kira gare su, da mai girma gwamna Matawalle da majalisar mai rawar sarkin musulmi, kada a yi mamaki wai don mi muka cewa su ɗauki mataki. Wallahi waɗannan matsalolin yau kaɗan kaɗan ana kallon su, mu babu gudun duk inda za su kai wa.
Mu dai muna magana a ɗau mataki, in ba a ɗauka ba na yi magana za mu yi taron gangami na zanga-zanga duk mabiya Mujaddidi, kuma za mu taru, kuma za mu faɗi dalilin taron da manufanmu, kuma sannan ko an ce kan mu hito sai mun hito. Ran lokacin ko an ce kan mu hito sai mun hito, mu faɗi bayyantocin mu. Amma magana wai za a wani ta kar ku zo gidan kowa, kar ku kai ma kowa ta'addanci, ba baki gare ba, in ya ko walla aljanu a tare da shi ya faɗi sai mun faɗi. Ka gane ku ba alfahari ba, sai haka ku bari wanda ya faɗa da baki mu faɗi, amma mutum in shedani na sheto hubbari. An gane ko? Ba ya kata nan ba da ƙazahin da suke wa mutane iyaye suna ɓace iyaye, mu babu komi. Ni wala ko ka ɓatan an ɓatan bila adadi, Shi'a babu ɓacin da ba su yi min ba. Abu goya a ɓaci babana da kakana, ni ce kai uwaye na sun yi arziki tun da don sunnan manzon Allah an ka ɓace su, kuma tarbiyya sun kai mana ta alkitabu was sunna, babu irin wanda ba mu gani ba, ko ba ya kata nan ba. Saboda hakan ga mu da ma ga hare-haren Shi'a da kaza, shiyoyi Shi'a suna ta kai hare-hare, duk ba mu yi fama da wannan ba. Mu da ma ga bala'in Abdul Jabbari Sokoto, duk bala'in Abdul Jabbari ba Sokoto ya fara ba. Wani irin bala'i abba mu ba Sokoto kan kisa ɗin Abdul Jabbari, amma ta kai ina, balle waɗanga kwanyamai, walle waɗanga kwanyamai da duk abin da ka hudi babu hujja. Ba zan je in ci gaba da kawo dalilai da hujja ba sai sun gama zuwa abin da suka yi, mu yi musu zama guda. Allah ya tada kuma matasa duk abin da sun ce babu hujja gashi, amma ranar zuba hujja in dai hukuma ta taka musu birki ko su fara kira mu sai sun kunyata gaban al'umma, sannan a taka musu birki har in gada aka yi abin da suka yi daidai na. Amma ni na san ko ga dokar Najeriya ba a yadda ka ci zarafi wani ka ci mutunci ne ba. Shi'a mi kawo mana rikici da su, bacin sahabban manzon Allah shugabannin mu, bacin iyalan gidan Annabi shugabannin mu, bacin littafin Ahlus Sunna shugabannin mu, mi kawo mana matsala da Abdul Jabbari, soke littafin Ahlus Sunna da cin zarafin su, zagin sahabban manzon Allah da cin zarafin su. In don aqida ta da ni ko mi ka kai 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 ko ba ka ta nan ba, kai da Allah ba kai za a konewa ba, kai ka kafirta. Mu ya kan mu yi wa'azi, amma in ka ce ka kalubalanci malamai Ahlus Sunna da sauransu, dole a kalubalance ka. Ashe wanda ya kalubalance tafiyar Mujaddidi da ƙarya ƙarara don ɗaya bai san Allah ba, shi ce wai dawafin kabarin Dan Gudu aka yi. To su waɗannan ƴan Bauchi da ina su to su gani ba a iya dawafin kabarin shi, su to su gani da gaskiya ana iya dawafi ne, abin da ake kewaye kuma an killace. Sannan za mu zo da dalilai akan kabari, ana gina kabari kuma a killace shi. Ku zo kabarin Muhammadu Rasulullahi, ko zinarin da ake kewaye da kabarin manzon Allah ya yi duk kubba da kuɗi gaba ɗaya. Kai waɗannan mutane bai san Allah ba wa, har cewa in ka zo ziyara Annabi ɗai wai baka da laka aikin banza. Don shi bana da ni zo Madina bakin kabarin Annabi ni yo muku wallahi ni ce gani kabarin Annabi kuma don Annabi ɗaya ni taho. To shehu na da wannan ra'ayi, halli masirun nahwa Ɗaibata musul Allah azu da qabr al-Hashimi. Tun mun san inda talabar ayyuka da zan ɗauko tun littafin su Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim, waye waye, har in kago waɗancan su ƴan ta'adda su Ibn Abdul Wahhabi, su Usaimin, to abin da suka rubuta su Alba su waye waye, to za mu zo mu zuba muku abun da sun ka saba ma malamai magabata Ahlus Sunna wal Jama'a, mu yi bayanan da can ya talabu duk aqidun ga nashi, sai mu kawo hujjojin da waɗancan na kawo, sannan mu kawo hujjojin malaman mu Ahlus Sunna wal Jama'a waɗanda sun kai raddin waɗancan. A nan za mu takaita, lokacin zuba hujjojin na nan ta yi da yarda Allah. Amma fa magana da muke ƙara faɗa wa al'umma shine waɗannan mutane ba shi ɗaya a manufarsu ba, suna da miyagun aƙidodi da manuwa, kuma tana nan ta yi in ta taho za ku gani. Da fatan Allah ya karya su da manufarsu, ya kawo mana zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya, ya saka mashi Usman da mabibicin khairin sa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sai mun haɗu gobe masallacin Bello insha Allah.